Ɗan takarar magajin birnin New York na Democrat Zohran Mamdani ya lashe zaɓe. Fiye da mutum 90 sun halaka sakamakon guguwar Kalmagi a Philippines. Hukumar kula da nukiliya ta duniya ta ce dole Iran ta ƙara bayar da haɗin kai kan shirinta na nukiliya. A Amurka, musulmi na farko kuma ɗan jam'iyyar Democrat mai ra'ayin gurguzu Zohran Mamdani ya lashe zaɓen magajin birnin New York a ranar Talata. Nasarar ta matashin ɗan siyasar mai shekara 34 ta mayar da shi zuwa ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Democrat a ƙasar ta Amurka. Mamdani zai zama musulmi na farko da zai zama magajin garin New York, babban birnin Amurka ne, bayan ya doke tsohon gwamnan jihar New York ɗin Andrew Cuomo mai shekaru 67. Cuomo, wanda ya tsaya a matsayin ɗan takara mai zaman kansa bayan ya sha kaye a zaɓen fidda gwani, ya samu goyon bayan shugaban Amurka Donald Trump. Wannan zaɓe ya kasance wata alama ta fafatawa tsakanin masu ra'ayin tsohon salo da kuma sabo a jam'iyyar Democrat, kuma ana ganin sakamakon zai iya tasiri kan siyasar jam'iyyar a matakin ƙasa. A jihar Virginia, jam'iyyar Democrats ta samu nasara inda Abigail Spanberger ta ci zaɓen gwamna kuma ta zama mace ta farko da za ta riƙe wannan mukami a jihar. Masu kaɗa ƙuri'a a faɗin ƙasar Amurka sun goyi bayan 'yan jam'iyyar Democrats da suka tsaya takarar neman kujerun gwamnoni a jihohin New Jersey da Virginia. A New Jersey, Mikie Sherrill ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar, inda Abigail Spanberger ta ci zaɓen gwamna a Virginia. Masu zaɓen sun yi watsi da kiran shugaba Donald Trump na kaɗawa 'yan takarar da yake so ƙuri'a, inda suka zaɓi abin da ya kwanta musu a rai. 'Yan Democrat sun kuma samu nasara a jihar California, wacce ake sa ran za ta samu ƙarin kujeru a Majalisar Wakilan Amurka. Ko da yake 'yan takara da batutuwan cikin gida sun taka rawa, sannan ra'ayin masu zaɓe kan shugabancin Donald Trump da manufofinsa shine ya fi tasiri, inda wannan zaɓen ya zama zakaran gwajin dafin tsarin mulkin shugaba Trump tun bayan dawowarsa kan mulki watanni 9 da suka gabata. To sai dai a martaninsa, Trump ya wallafa a shafukan sada zumunta inda ya kare kansa sakamakon wato a yayin da sakamakon zaɓen ya fara fitowa, inda ma yake cewa su masu fashin baki suna cewa ai saboda ba Trump ba ne ya shiga takarar da kansa shi yasa. Adadin waɗanda suka mutu a haɗarin jirgin dakon kaya na kamfanin UPS a jihar Kentucky ta Amurka ya kai aƙalla mutum bakwai, in ji gwamna Andy Beshear na jihar a daren Talata. Beshear ya yi gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa, a yayin da 'yan sanda ke cewa akwai kuma wasu da suka jikkata. Kawo yanzu ba a tabbatar da musabbabin haɗarin ba, wadda ya auku a wani yanki mai masana'antu a gefen birnin Louisville. A cewar hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Amurka FAA, jirgin mai nau'in McDonnell Douglas MD-11 ya tashi ne daga filin jirgin saman Louisville Muhammad Ali da misalin ƙarfe 5:15 na yamma agogon yankin. Bidiyon da aka ɗauka a wurin ya nuna jirgin yana faɗuwa mintuna kaɗan bayan tashinsa, sannan ya kama da wuta mai ƙarfi. 'Yan sanda sun ce jirgin ya faɗo ne kusan kilomita 5 kudu da filin jirgin saman. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Hukumomin ƙasar Philippines sun bayyana cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon guguwar Kalmagi ya ƙaru zuwa 90, yayin da 26 kuwa suka ɓata, kuma sama da 430,000 sun rasa muhallansu. Ana fargabar cewa adadin da zai ci gaba da ƙaruwa a yayin da gari ke ƙara wayewa. Hukumomin ceto sun ce akwai mutum 10 da suka jikkata sakamakon ambaliyar ruwa da guguwar ta haifar a jihohi 24 da ke yankunan Luzon da Visayas da kuma Mindanao. Guguwar wato na tashi da iska mai ƙarfin kilomita 130 a duk sa'a ɗaya, kuma tana gudun kilomita 180 a kowace sa'a. A yanzu dai tana matsawa daga gabar tekun yammacin ƙasar, kuma ana sa ran guguwar za ta fita daga ƙasar a yau Laraba ko gobe Alhamis, tare da nausawa zuwa ƙasar Vietnam. Hukumar da ke kare fararen hula ta ce mutum 49 daga cikin Cebu ko kuma a jihar Cebu ne suka rasa rayukansu bayan mummunar ambaliya ta laƙume yankin. Mutanen sun mutu ne bayan nutsewa cikin ruwa da kuma fashewar ƙanƙara, har ma da waɗanda bishiyoyi suka faɗa kansu.
Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta gargaɗi Iran da ta sake fasalce haɗin kai da masu sa ido kan harkokin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya. IAEA ta ce akwai buƙatar hakan don kaucewa ƙarin faɗawa rikice-rikice da ƙasashen yamma, kamar yadda jaridar Financial Times ta ruwaito. Shugaban hukumar Rafael Grossi ya shaidawa jaridar cewa duk da hukumar ta gudanar da aikin sanya ido har sau 12 a Iran tun bayan rikicin ƙasar da Isra'ila a watan Yuni, har yanzu ba a baiwa jami'anta damar shiga manyan cibiyoyin nukiliya ba. Grossi ya ce wuraren da ba su kai ga shiga ba sun haɗa da cibiyoyin nukiliya na Fordo da Natanz da kuma Isfahan. Idan ba a manta ba dai, waɗannan cibiyoyin ne Amurka ta ƙaddamar wa hari a yayin yaƙin Iran ɗin da Isra'ila a watan Yuni. To ba sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin zamu ji a jamhuriyar Nijar ɗaruruwan matasan ƙasar da ke zuwa Mali neman zinare sun fara dawowa cikin mawuyacin hali, za mu ji abin da ya yi zafi. Al'umma a Katsina kuwa sun fara nuna damuwa kan sare bishiyoyi a ƙoƙarin gwamnati na shimfiɗa tituna. To amma za mu buɗe shirin ne daga siyasar ƙasar Donald Trump. A Amurka, al'ummar birnin New York sun zaɓi matashi Zohran Kwame Mamdani, musulmi na farko a mukamin sabon magajin birnin. Zaɓen ya kasance mai cike da tarihi ganin irin turka-turkar siyasa da aka fuskanta tsakanin jam'iyyar adawa ta Democrat da kuma jam'iyyar Donald Trump ta Republican da ke mulkin ƙasar. Wakilinmu na Washington Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ƙarin bayani.
A zaɓen da aka kammala ɗazu-ɗazu da dare, matashin ɗan siyasa mai ra'ayin canji Mamdani, mai shekaru 34 da haihuwa kuma ɗan majalisar dokoki a jihar ta New York, ya ɗauke sauran manyan 'yan takara da suka hada da tsohon gwamnan jihar Andrew Cuomo, wanda ya takara a matsayin independent, sai kuma Curtis Sliwa na jam'iyyar Republican. A taƙaice sun jawabinsa na murna, Mamdani ya yi shagwabe mai kama da yi wa tsohon gwamnar taya, yana mai jaddada alfalin kalubalen da ke gaban sabuwar tafiyar matasa a jam'iyyar su ta Democrat.
The future is in our hands.
Mu ne za mu saita makomar mu ta gaba. Ya ku abokaina, mun kawo ƙarshen wata sigar siyasa mai kama da ta kayan gado.
We have toppled a political dynasty.
Manyan ayyukan da ke gaban sabon magajin garin na birnin New York, Malam Mamdani, sun hada da cika alkawarin da ya yi a yaƙin neman zaɓe cewa zai sauƙaƙa tsadar rayuwa ta hanyar hana masu gidajen haya ƙara kuɗin haya, sai samar da ƙarin kantinan cefane masu rahusa a lunguna saƙuna na birnin, tare da wadata unguwanni da motocin ɗaukar fasinja a birni da kewaye. Amma kuma akwai yiwuwar Zohran Mamdani ya fuskanci ƙalubale da gwamnatin shugaba Trump, duba da yadda shugaban ya adawa da shi sosai, har ma ya barazanar cewa zai katse kuɗin da gwamnatin tarayya take baiwa birnin na New York banda aka zaɓi Mamdani. Mai shari kan al'amura Malam Muhammad Lamin Ali ya shaida zaɓen na birnin New York.
Babban darasi da tarihi da ba taɓa yi ba, musulmi wanda yake an haife shi a Afirka kuma iyayen shi mutanen India ya lashe zaɓe, ya yi ma tsohon gwamna wanda yake Andrew Cuomo, da duk da kudade da ya samu na taimakon miliyoyin dala bai iya ya kada shi ba. Babban darasi ne ma misali mu da muke mutanen Afirka, ba da kuɗi ake siyasa ba, magoyin baya ake nema wanda za su saya sayin daka su ga kamar matasa da suka taso sun samu dama su yi shugabanci don su taimaka wurin ci gaban watan jama'a na yau da kullum. Ya zama mana babban darasi shagabannin yammacin Afirka da Afirka baki ɗaya, tsofaffi su zakuɗa su ba matasa su zo su ci gaba da aikin shugabanci.
Jim kaɗan bayan da ya sha kaye, tsohon gwamna na jihar ta New York Andrew Cuomo ya taya Zohran Mamdani murna, sannan ya ja kunnen magoya bayansa da suke gwasale wannan furici da su daina. Daga nan sai ya ce, "Za mu ba da gudunma da duk hanyar da za mu iya, saboda muna son gwamnatin birnin New York ta yi aiki domin 'yan New York." A dunkule, za a iya fassara gagarumar nasarar da jam'iyyar Democrat ta samu a wasu zaɓukan da aka yi da suka hada da gwamnoni da 'yan majalisu da na manyan alkalai a jihohi irin su New Jersey da Virginia, a zaman nuna fushi da jama'a suke yi da wasu manufofin gwamnatin shugaba Trump, wanda ƙuri'un ra'ayin jama'a na baya-baya da kafofi daban-daban suka gudanar suka nuna cewar kashi 55 cikin 100 na jama'a ba sa goyon bayan yadda ke tafiyar da akala ƙasar nan. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To a yayin da ake ta siyasa a Washington DC na Amurka, a jamhuriyar Nijar kuwa wasu 'yan ƙasar ne ke komawa gida bayan sun ga ta kansu a Mali. Ɗaruruwan matasan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne da ke zuwa ƙasar Mali neman zinare suka fara komawa gida cikin wani mawuyacin hali sakamakon matsalar tsaro, inda 'yan ta'adda ke takura musu tare da ƙwace musu kuɗaɗen da suke samu. Wakilinmu Aimai Salisu Bukari ya samu tattaunawa da wasu daga cikinsu da suka fara isa birnin Yamai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ana iya cewa sannan a hankali zuwa cirani da matasa da dama na ƙasar Nijar ke zuwa ƙasar Mali na zama wani babban ƙalubale ta sabili da tarin matsaloli da suke fuskanta sakamakon ƙara ta'azzarar matsalar tsaro. A nan birnin Yamai dai ana ganin yadda waɗannan matasa ke dawowa akasarinsu cikin mawuyacin hali. Haruna, wani ɗan jihar Damagaram da ya fito daga ƙasar ta Mali, na haɗu da shi tare da sauran abokansa a gidan bos. Ya shaida mun halin da ake ciki musamman a can dajin Intaka, inda suke aikin neman zinariya a ƙasar ta Mali.
In ka yi aiki ka samu kuɗi, sai su zo su tarda ka a gida su ƙwace. Wanda da ba su yin haka nan. Kuma yanzu in ka taho hanya, hallo sai su tarbe ku, hallo sai su amshe kuɗin. Wasu ba su da ma kuɗin mota, suna can a zaune. Sojojin gwamnati kawai ba su zuwa can, bakin su kawai gawo sai in taka cikin gari, amma daji can ba su shiga gaskiya.
Kuma can ku ga ku ga su.
Mu can tare da su ake, su ma kwamfanye kwamfanye gare su irin ta sojoji ba. Kuma ga abinci ana kwashiya, ga babu ruwa, ruwa sai ka sayi sarka jika 30 a cikin 'yan kwanukan nan, kuma da jika 10 take. Saboda kawai sun gani matsalolin da adda kwai a wurin.
Wasu daga cikin waɗannan matasa dai, kaman Kabiru da ya tafi ƙasar ta Mali daga yankin Dungas cikin jihar Damagaram, ya ce yashi-yashi suna da yawa da suka zo da kafafunsu tun daga ƙasar ta Mali domin ba su da kuɗin mota, wanda ya ce gudun kare rayuwarsu ne suka yi domin wasu ma an buɗa musu wuta sun mutu.
Yau ina ji don na kwana, yau ina ji kwana na huɗu nan, kuma ko kuɗin abinci ma ban ni ai dai kawai wanda Allah annabi kawai da ya taimaka min ko in je samun ci abinci. Duk rabi ma mu a kafa ma muka taho daga cankin, babu kuɗi.
Daga nan Nijar dai, ɗaruruwan matasa ne daga jihohin Zandar, Maraɗi, Tawa da Matilabiri su ne suka fi yawa daga cikin masu zuwa neman zinariya a ƙasar ta Mali. Kuma Salisu, wani matashi da shi ma ya fito daga ƙasar ta Mali, ya ce haƙar zinariya buɗa ce da in Allah ya tarfawa garin ka nono to za ka samu alkhairi sosai. Amma kuma ganin ƙalubalen da ke da akwai, ya ce idan da suna da abin yi a nan gida Nijar to da ba su yi wannan dogon kwaɗayi da ke cike da haɗari ba.
Abin da yake kai mu can gaskiya rishin aiki, neman kenan haƙar zinari muke zuwa, kuma yanzu labaru dai irin wannan wanda suke zuwa mu sun zo kan kunnen mu an ce za a tashi daji.
Shi dai zuwa yawon buɗa musamman ma ga matasa da ke cikin ƙauyuka da dama a ƙasar ta Nijar wata hanya ce da ke ba da dama ga waɗanda Allah ya baiwa sa'a ta su samu abin rufawa kai asiri. Domin kuwa da dama sun gina gidaje, wasunsu sun sayi dabobi da ma ƙananan ababen hawa a cikin ƙauyukan nasu. Wanda kuma ake ganin rashin samun hakan a nan gaba ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga waɗannan matasa, lamarin da ke nuni da irin mahimmancin ɗaukan ƙwararan matakai daga gwamnati. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To sai kuma labari mai daɗi a jamhuriyar ta Nijar, saboda farashin wasu nau'ukan cimaka da suka hada da masara da dawa da ma shinkafa ya ragu a wasu kasuwanni, bisa ga bayanan da hukumomin ƙasar suka fitar. To sai dai kuma a gefe guda wasu 'yan ƙasar na cewa wannan sauƙi na zuwa ne yayin da suke fama da talaucin da ke hana su samun kuɗin sayan abincin da ya yi rahusa. Daga Gaya, wakiliyar mu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani.
A kowace ƙarshen damina dai akan samu saukan farashin cimaka dangin su masara, hatsi, shinkafa, wake da dai sauransu. To sai dai a bana farashin ya sha bamban da na shekarun baya-bayan nan. Ɗan kasuwa Alhaji Isuf Hayatu ya ce akwai dalilai da dama da suka sa a bana farashin cimaka suka faɗi ƙasa warwas.
Saboda kasuwanci ne bai ja. Kasuwar duniya duk yawanci business wanda ke sa ana yi, babu kasuwar da gata a ce tana sha tana wani tasiri, babu kasuwanci kenan. Da haka sai ana yayi bisa abuna zaka iske ana sayi sosai da sosai a yi ta kara mishi kuɗi, amma ba a siyi, babu kasuwa, mutane ba su nan ga siyi. Tunda alhamdulillah shekarar ta wuce kin gani yadda an ka shigar da abinci, ana sayan shinkafa, ana sayan komi da komi sosai, kaya na shiga. To yanzu babu kasuwanci, sai dai a ce dai Allah ya kasuwanci.
Abu na biyu kuma, an hana hita daga abincin Nijar a waje da shi. In ke diba dangin su wake, dawa da hatsi, wanga bayuwa na kai da su daga cikin Nijar. Kaga wannan duk kuma sauƙi ne wanda Allah ya rige kawo al'umma.
To sai dai wadatuwar da aka samu na cimaka yakan iya tada hada-hadan kasuwanni a cikin garin da kewaye. Tambayar kenan da na yi wa ɗan kasuwa Umaru, wanda ya bani amsa da cewa.
A ba ciwa-ciwa gaskiya, saboda karkara motuna ne, kuma masu motuna sauran yankin ba su samu daman zuwa kasuwa. Shi ne sa kasuwan ba ta cika, kuma mutanen Malanville ba su zuwa, ba su samu dama dai kullum su taho kasuwa.
Kana ganin wannan wani sauƙi ne ga Nijar ko kuma kaka?
Wani sauƙi ne wani ɓangare, kuma wani ɓangare ba mu ci zama da ba kuɗi. Duk yadda abinci suka yi arha, in ba kuɗi to talakawa za ka je cada ne.
To sai dai duk da haka al'umma na murnan ganin an fara samun sauƙin tsadar rayuwa a Nijar.
Wallahi mun yi murna, mun ji daɗi ko tunda Allah ya sa abinci ya sauka, Allah ya sa mu ya yi muna na imani na da abun da ake ci lahiya a bar lahiya.
Tunda cimaka ta sauka, Allah ya ba mutane abin daga sayanta. Kuma muna fatan alkhairi, Allah ya ba mazaje kuɗi daga saye abincin su kawo cikin gidaje.
Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta tsaya tsayin daka don ganin ta cimma gurin da ta sama gaba.
To abin da ya saura shine gwamnati kaman a ba manoma taki, a ba su magani na kashe kwari da wani tsutsa, a ba su iri ingantacce wanda yake ko da ruwa ba a same su sosai ba, ya dace da yanayin namu da a samu amfani mai albarka. Muna dab da cimma gurin namu na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma shafukanmu na sada zumunta domin sauraron mu kai tsaye. Salihu Adamu Usman ne ke gabatar da shirin safe daga DW Hausa. To nan gaba a cikin shirin zamu nufi jihar Kano, inda aka yi wa karnuka sama da 500 rigakafin cutar haukan kare. To sai dai kafin sannan bari mu je babban birnin tarayyar Najeriya, inda takardar kuɗi ta Naira take ci gaba da samun daraja a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen waje sakamakon raguwar masu sayan dalar Amurka, wacce ke jagorantar farashin takardun kuɗi na euro da kuma fam ɗin Ingila. Shin me ya haddasa hakan a daidai lokacin da Amurka ke barazanar kai hari kan 'yan ta'adda a Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Takardar kuɗin Najeriya ta Naira ta zabura ne na samun ƙarin daraja a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe, inda watanni 10 kenan rabon da a ga irin ta. Domin tana baiwa sauran takardun kuɗaɗen ƙasashen waje kashi a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen waje ta 'yan canji a ɗaukacin biranen Najeriya. Ya zuwa wannan lokaci, Nairar da a baya mutane da dama ke gujewa adana kuɗinsu a kanta, yanzu an fara samun sauyi. Alhaji Almustapha Muhammad Adam Naira jigo ne a kasuwar 'yan canji ta Najeriya da ke Abuja.
Ga matatar man Dangoten nan kuma ba sa karɓar komi, sai to ba sa karɓar komi fa, Malam Uwais, sai naira. Daman dalar nan masu buƙatar ta don kawowa kaya ne. Idan man fetur za a karɓe shi da naira, to ai kaga ba ma buƙatar dala yadda mutane suke karɓarsa sosai sosai. Sannan kuma gwamnati ta sake fito man da wani policy tun waccan gwamnatin ta baya, amma an fi aiki da shi a wannan gwamnati ta yanzu. Duk wani industrialist mai masana'antu, in za su tura kaya, kaga da cikin kasuwar 'yan canji suke shigowa su ba mu kuɗi, suna ta neman dala, dalar nan kuma ta yi kaɗan. Sai ya kasance gwamnati tana karɓar naira direct, ta aika musu kuɗin zuwa kowane irin kamfani ne a ƙasashen waje.
Baya ga matakan da babban bankin Najeriya ya ɗauka, akwai batun cire ƙasar daga jerin ƙasashen da ake sanya idanu a kansu saboda zargi na kuɗaɗen ɗaukan nauyin ta'addanci. Ya zuwa wannan lokaci dai takardar kuɗin Najeriya ta Naira ta samu ƙarin daraja ta Naira 226, domin daga Naira 1,661 da ake cinikinta a yanzu ta koma Naira 1,435.
Wato ta samu ƙarin daraja na kimanin kashi 20 cikin 100 kenan. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya.
Alal hakika a darajar kuɗin Najeriya zai rinka karuwa saboda mun samo wani bakin zare na matsalolin da ke cikin ƙasar nan daga matatar Aliko Dangote. Ana amfani da kuɗin Najeriya kamar tiriliyan 6 haka a shigo da mai cikin Najeriya. To kuma kullum waɗannan kuɗaɗe duk yawansu sai an canja su zuwa dala kafin a je a siyo waɗannan kaya.
Ci gaba da farfaɗowar darajar takardar kuɗin naira ta Najeriya na jefa kyakkyawar fata ta samun sauƙin rayuwa a ƙasar, musamman ga marasa galihu da.